بنور مهدينا، بنور مهدينا، بنور مهدينا، بنور مهدينا.
To muna godiya ga su waɗanda suke bibiye shi wannan shiri kuma masu mutaba'a dangane da shi wannan shiri da ake tafiyar da shi. Kuma muna fatan za mu koma wajen malam damjin abubuwan da suka yi saura. Gafarta malam, kamar yadda kuka ɗauko bayani dangane da ita surakuta ko kuma almasahara.
To, na
Yawwa, saboda haka kun fara yin bayani dangane da cewa waɗanda suke son haramta.
yauwa, na yauwa.
Yawwa.
To nan a janibi biyu ne. Shi wannan idan namiji ya aure mace, to wannan macen babarta da duk abin da yake sama, kakarta har ko hula nawa ce, to sun haramta gare shi.
To sama. No.
Wannan janibin kenan.
Mhm.
Shi kuma haka nan ya zamanto cewa ta ƙasa kuma, ta ƙasa kuma da ɓangaren ɗansa shi kuma.
To. Mhm. Ita uwar mahaifiya. Uwar eh.
Shi nan idan ya aure mace kenan.
Mhm.
Ta ɓangaren ƙasa kuma zai zamanto cewa matar ɗansa zai zamanto cewa ta haramta gare shi, shi ma a nan har abada.
No. Mhm. To.
Sannan idan ya zamanto cewa nan a nan duk wannan maganar ta auren, wato akwai magana cewa yanzu mutum mace tana da wa ko tana da ya ko ƙanwa, mace tana da wa ko ƙane, tana da ɗan uwa namiji dai, ko tana da ‘yar uwa mace, sai ya zamanto cewa suna da ‘ya'ya,
Masara. Mhm. To. Mhm. Na'am. Mhm. To.
wato tana da ya ko ƙanwa, ita kuma yatta ko ƙanwarta tana da ɗa, tana da ‘ya.
To ita mata. Mhm.
To idan ya zamanto cewa kaga yanzu ita wannan matar ta zama ammiya ce ta wannan yaran ko khala ce ta waccan yarinyar.
Mhm. Mhm.
Ina fata abin da nake nufi.
Allah gata mana. Na'am.
Wato mace, mutum yana da mata, ita kuma matan nan tasa tana da ɗan uwa namiji ko tana da ‘yar uwa mace.
Mhm. Yawwa, yawwa. Yawwa.
Wannan ɗan uwan nata namiji ko wannan ‘yar uwar tata mace
Mhm. Na'am. Yana da 'ya'ya.
yana da ‘ya mace.
Mhm. Na'am.
Kaga yanzu ita wannan matar ta wannan bawan Allah amma ce ta waccan yarinyar, saboda ita ‘yar uwar babanta ce, ko kuma khala ce ta waccan macen saboda me?
Mhm. Wa'ancan 'ya'ya, na'am. Mhm. Mhm. Saboda ba sai
Saboda ita ‘yar uwar babarta ce. To a nan aka ce idan sai mijin nata sai ya je ya ga ‘yar wanta misali, ‘yar wata ke yauwa, sai ya ga ‘yar ɗan uwan matarsa ko ‘yar uwan matarsa, ya halatta ya aure ta.
'ya'yan 'yar uwarshi, 'yar uwarta. Mhm. To. Mhm.
To amma a nan sai aka ce auren dole sai da ijaza, ita sai matar ta ba da izini, saboda ita za a auro mata ‘yar uwarta ko ‘yar ɗan uwanta wacce ita amma ce ta wannan yas ko kuma khala ce ta wannan ya ɗin.
Shi mijin. Mhm. To. To gata. To. Na'am.
A nan abin ya haramta ya aure ta matuƙar ba izinin ita wannan mata.
To.
Wato auren ya zama al'aqdul fuduli kamar yadda muka yi bayani a baya.
To Fatima. Eh.
Idan ta ba da izini ta ce to ta yarda a auro mata ‘yar wanta ko ‘yar yayyarta ko ‘yar ƙaninta ko wane ne ta zama kishiyarta, fabihi
Eh. Na'am. Eh. To fa ni'ima.
fabihi fa ni'man ɗin kamar yadda kuka faɗa.
To gata. Na'am. Mhm.
Amma idan ba ta yarda ba, wannan aure bai yiwu ba.
Eh.
Wannan haka hukunci tana yau kace me yasa ya zama abun an ce to hukunci ne yake a fiqh.
To eh.
To haka akasin haka kuma ba sai da izini ba.
Na'am. To.
Idan ita ‘yar ce, ita ‘yar ce sai aka je aka gano ‘yar uwar babarta, ana son wato khalarta ko ammarta, to ita ba dole sai an nemi izininta ba, babu sharaɗin izininta a ciki.
Eh. Mhm. To. Mhm. To. To shi mijin kowa.
Shi mijin ba sai ya nemi izininta ba, zai auro ne kawai.
To gata. Mhm.
Sannan ɓangaren haɗa ‘yan uwa biyu, shi ma da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
To. Na'am, illa magana. Na'am.
To wannan illa ma qad salaf din, wato Allah yani hurrimat alaikum al-jam'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
To. Mhm. Na'am.
Saboda wa an tajma'u din ana ce masdarun mu'awwalun ne.
Na'am sai.
Ka gani da an din Da tajma'u sai ya zama aljama', ya zama masdar.
Na'am algata. Jayyid. Na'am. Mhm.
Sai ya ce wani hurrimat alaikum aljam'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
ماشي. Mhm. Na'am.
An haramta muku ku haɗa yan uwa biyu, wato mutum ya auriya ya auri kanwa lokaci guda su zama kishiyoyin juna, wannan ya haramta.
Na'am. Mhm. Eh, fi zamanin wahid. Na'am. Mhm.
To amma illa ma qad salaf shine menene ma'ana illa ma qad salaf?
To. Allah
Shin da yawa ana fassara ai illa ma sabaqa hukmuhu fil jahiliya, sai a wai abin da hukuncinsa ya gabata a jahiliya.
Mhm. Mhm.
Saboda su a jahiliya mutum yana iya ɗauran ya da ƙanwa, babu matsala.
Mhm. Mhm. Mm. La yujad mushkila. Na'am.
To amma shi musulunci ce ba za a haɗa ba.
Mhm.
Amma wannan aljam'u ɗin shin yaushe ne ta yar uwarta za ta halatta a gare shi? Shi in ya sake ta, wato suka rabu da yar uwa, misali yana auren ya, sai ya saki yar,
Mhm. Mhm. Mhm.
kuma tana nan watakila ta tafi wani, ko ta yi auren wani auren ko ba ta yi wani auren ba, tana nan dai da ranta.
Ko kuma an amshe ta.
Kuma to ko ma dai menene ya faru suka rabu, tana nan da ranta.
Na'am.
Shin ya halatta tana nan da ranta sai kuma ya je in suka daidaita da 'yar uwarta, ƙanwarta ko wata yattatan sai ya aura?
To da ranta, eh. Mhm.
To a nan a makarantar Ahlul Bait aka ce wannan abin da ake nufi aljam'u ɗin nan a lokaci guda ɗin ya haɗa su shine ya haramta.
Eh. To. To.
Wato ba zai yi wa a lokaci guda ba kana auren ya kuma kana auren kanwa.
Eh.
A'a, amma idan aka rabu da ita, ita yar uwa ɗaya ɗin daga ciki, sawa'un ya ake aure aka rabu da ita, to ana iya auren ƙanwarta.
Ita ya ke. Na'am. Ko ƙauna. To.
Wannan shine abin da ya haramta. Duk da akwai wasu mazhabobin da suke ganin cewa a'a, ɗalaq ɗin sai an kalli ɗalaq ɗin. Shin sakin da ya mata raji'i ne ko ba raji'i ba?
To. To.
Idan saki ne guda ɗaya wanda zai iya dawo da ita, wasu suka ce to ai ba zai
Ba zai iya abu.
iya ainihin auren ƴar uwarta ba.
To.
Wasu suka ce idan sai in kisa sakin ya zama talaƙan ba'inan, ya zama saki ne wanda ba za a dawo ba hatta tankiha zawjan ghaira.
To. To. Mhm.
To ko kuma wannan shine suke cewa. Wasu kuma suka ce a'a, ai sai in idan yar uwan mutuwa ta yi sannan za a iya auro yar uwarta.
To.
Ma dama shi yasa zaka ga a gida misali wani lokacin idan mutum yana aure da yar uwa, ya ce misali Allah ya mata cikawa a hannun mijin, sakamakon an ji daɗin zama da shi, sai a ce to ai sai yar uwarta ta maye gurbinta.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Eh. To.
To amma a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti shine cewa ya haramta mutum ya haɗa mata biyu ‘yan uwan juna, sawa'un uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko uwarsu ɗaya kawai ko ubansu ɗaya kawai, ya haramta a haɗa su lokaci guda.
Mm. Ya. To. Mhm. Eh. Mhm.
Amma idan aka rabu da ita yar uwar, sawa'un tana da rai ko ba ta da rai, to za a iya auren ‘yar uwarta.
Na'am. Mhm. Eh. To gafarta mallam, akwai wani abun da nan wurin shine kamar shi wannan da kuka yi bayani cewa sai an yi lihazi wajen cewa ta hita daga idda ko kuma raji'i ne da sauransu.
Na. Na.
Shi a makarantar Ahlul Baiti ana lihazin wannan abubuwa ko kuwa ne?
Eh, ta ai su ka san abin da suke faɗa, wato idan talaq ɗin raji'i ne, wato kamar saki ɗaya ne wanda zai iya dawo da ita ai.
Mm. To. Zai iya dawo kenan tana ƙarƙashin.
To ma dama sakin nan ɗaya ne, to ba zai iya auren ko da ta gama idda, to ba zai aure ‘yar uwarta ba.
Na'am. To. Na'am.
Amma mu a makarantar Ahlul Baiti daman za mu zo nan gaba, ai duk macen da aka sake ta tana cikin idda ba ta gama idda ba, bai halatta a aure ta ba.
Na'am.
Ba a auren mace sai ta gama idda gaba ɗaya, sai ta gama iddar ta kaf gaba ɗaya sannan ake aurenta.
To. Ta hita, eh. Na'am.
Sannan abu na gaba, ta wannan kenan mun gama da wannan, ba a haɗa 'yan uwa guda biyu a matsayin kishiyoyin juna, sai dai in an rabu da ita ɗaya ana iya auren ɗaya.
Mhm. To. 'Yan uwa biyu. Na'am. Mm. To.
To sai abin da ya shafi kuma arrabiba, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna.
To. Sahih. Fa in lam takunu dakaltum bihinna.
Wato ana akwai bambanci, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum.
Na'am. Antum bihinna fala junaha alaikum.
Nan idan mutum ya auri, akwai bambanci yayin da mutum ya aka ɗaura masa aure da mace, to mutuƙar bai duhuli da ita ba suka rabu, to zai iya auren ‘yarta.
Sahih. Mhm. To. To. Mhm. To. Na'am.
Mutuƙar ba a samu dukhuli ba, To zai iya auren 'yarta.
Matuƙar ba a samu dukuli ba to.
Amma in ya yi dukhuli da ita, to har abada ba shi ba auren tsatsanta. Duk wanda abin da ya fito ta daga gare ta, ta ji 'yarta, 'yarta har ila ma sha Allah, an gama, ba zai aura ba.
To. Eh, an gama.
Sannan wannan ta ɓangaren uwa kenan.
Na'am.
Ita uwa an aka ɗaura aure da misali mutum ne ya je ya gama ta, Allah ya haɗa abin tsakaninsu, suka daidaita tsakanin, sai ya aure ta.
Mhm. Mhm.
Ba a samu duhuli ba kuma sai ya ƙyalla, sai ya ga 'yarta, kuma sai ya ga ai ya fi kamata ya aure yas.
Yeah. To.
Sai ya ce to misali ya saki ita uwar, yanzu kuma suka daidaita da yas.
To gata malam, haƙuri zai bata.
To kuma dai me suka yi, ala ayyi halin dai shari'a ta halatta musu suka daidaita.
Gata. Allah gata. Na'am.
To a wannan hali ɗin mutuƙar bai duhuli da uwa ba, to ta daidaita, suka daidaita da 'yar, shine to kaga zai iya auren 'yar babu matsala.
Mhm. Eh. Eh. Ya kenan. To.
Amma ita 'ya da zarar an ɗaura aure da ita, to harumat ala zawjiha ummuha hurmatan mu'abbada.
Mhm. To gata. To ne nan ba ƙaidi ko? Ko?
E, a nan daga zarar mutum ya ga 'ya, 'yar ya fara gani, sai ya aka ɗaura masa aure da ita, to ko da ya yi dukuli da ita ko bai dukuli da ita ba, to uwarta ta haramta a gare shi haramci na har abada, babu aure a tsakaninsu.
To. Mhm. To. To. A tsakani. To gata.
Ta wannan janibin kenan.
Mhm.
Sannan idan muka ci gaba muna magana dai akan ainihin
Masahara.
ita almusahara ɗin nan, shine cewa da wannan abubuwa ɗin da muka faɗa akwai wani abu da ban nuni gare shi ba a baya.
Na'am. To. Na'am.
Shine cewa shi fa abu amma a dimnan na yi bayaninsa.
To.
Shine cewa hukunce-hukuncen nan da aka faɗa akwai abin da ake ce masa at-tahrimu sabiqan da at-tahrimu lahiqan.
To. Na'am.
A da can wato idan mutum ya zamanto cewa da zarar da ya taso an shayar da shi, to nan gaba in ya girma kaga ba zai auri 'ya'yan wacce ta shayar da shi ba, da daidai abin da muka yi bayani.
To. Na'am.
Sai to haka nan ma idan ana cikin auren ne shayarwar ta samu, kaga mun ce auren yana iya ɓaciya kamar yadda muka yi bayanin matar da ta shayar da ɗan 'yarta.
Mhm. Eh. Ya ce eh.
To a nan ana magana cewa tana iya ɗauka ganin cewa to a can ai mun yi bayani cewa ko da wajen nasaba cewa mutum ko da ɗa ne, idan mutum ya zama ɗa ne, sawa'un ta hanyar aure ne ko ta hanyar zina ajallakumullah, ya zama dai ɗan ne kuma akwai haramcin aure tsakaninsa da wannan baban ko wannan baba ɗin.
Mhm. La billah. Mhm. Mhm.
To amma a nan haramcin zina sabiƙan kawai yake haramtawa. Wato da misali, da yanzu misali idan mutum ya yi ta ɓangaren ainihin babar matarsa misali, kaga ai idan ya yi dukhuli da ya auri mace ya yi dukhuli da ita, yarta ta haramta har abada.
Mhm. Mhm.
Haka nan in ya auri ya, daga zarar ya auri yar, babarta ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. Mhm.
To amma idan ya zamanto cewa la sami Allahu zina ta bayan yana auren ya sai kuma ya zina da babarta, wal iyadu billahi, shin auren yarta kenan ya rabu ko kuwa?
Mhm. Wal billah. Mhm.
To nan kai magana cewa a wannan zina an aikata alkabira, mummunan laifi da yake tabbatar da haddi da abubuwa da yawa, amma wannan auren yana nan bai mutu ba.
Mhm. Mhm. To. To.
Yauwa, ba kaman wancan da muka faɗa ba ne ta ɓangaren abin da ya shafi shayarwa.
Ba kamar wancan. Na'am. Mhm.
To shi ma wannan ɗin ina ganin za mu ɗan taƙaita a kan shi ma wannan, sai mu je ga al'amari na gaba.
To madalla.
Na'am.
To abu na gaba shine dangane da auren mace da take cikin idda.
Na'am.
Shi wannan ya yake?
To shi ma a nan macen da take cikin idda shine ta abu maganar ɗazu.
Yauwa. Na'am. Mhm.
Duk macen da aka sake ta take cikin idda, to bai halatta ba a aure ta har sai ta gama iddarta.
To. Mhm.
Bai halatta ba a aure ta har sai ta gama idda. Sannan idan mutum ya je ya aure ta yana sane,
Mhm.
yana sane, ya san cewa tana idda, sai ya je ya aure ta.
Yana sane tana cikin idda. Eh. To.
Ya san cewa idda take, sai ya je ya aure ta.
Mhm.
To a nan ko an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba, ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. To, ya Allah.
Domin a almutallaqa raj'iyan zawjatun, matar da aka sake ta sakin da za a iya dawo da ita, to mata ce, ma'ana tamkar ba a sake ta ba ne har sai ta wato duk mutumin da ya saki matarsa ba ta gama idda ba, to tana cikin kamar matarsa ce, in dai saki ne wanda zai iya dawo da ita.
Mhm. To. Mhm. Kai. Mhm. Tana cikin igiya. To.
Domin ba ma sai ya ce ya dawo da ita ba, yana in ya ga damar dawo da ita yana iya dawo da ita duk ta hanya da ta ba sai ya ji ya faɗa ya ce to fa na dawo da ke ba, tana nan a matsayin matarsa ce.
To. To.
Don haka in ya ƙudurta ya dawo da ita, ta dawo kenan, ta dawo.
To.
Ka gani? Don haka tana ciki, tana ƙarƙashinsa.
Na'am, in dai tana cikin ka bata hita cikin idda ba.
To kaga kenan duk wanda ya in yana sane, mutum yana sane ya je ya aikata haka, to ta haramta a gare shi har abada.
Mm.
Idan kuma bai riga ya sani ba, bai sani ba, bai sani ba, yawwa, bai san cewa tana cikin idda ba, wataƙila sun samu matsala da mijinta, an sake ta sakin da za a iya da don ta cusa masa baƙin ciki.
Yawwa, dama abin da na so in yi tambaya kenan ga malam. Yawwa, sai suka ɓoye mishi tun da ta. Eh.
Shi kenan da wani ya shigo kawai ta ce ai shi kenan, ai ta khaliya ce.
Ta gama. Eh.
Da tunda a cikin fiqihu an ce idza da'atil mar'atu annaha khaliya tusaddaq.
Mhm. Na'am. A haka za.
Idan mace ta zo ta ce ai ba ta da miji, to ana gazgata maganarsa, sai dai illa idza kanat muttahama, sai dai in ana zancen kai matan nan shaidaniya ce, a tsabibiya ce, sai ta je tana da aure kuma ta fito tana cewa ita ba ta da aure.
Na'am. To. Eh. Kuma ta ba ta da aure, ya Allah.
Sai amma in hakan nan ne ana zaune lafiya, mutum a matsayinsa na mutum babu wani irin wannan shaidancin a tare da shi.
Mhm. Matsa. Eh.
Kaga mace aka za a nemi aurenta ta ce to ai ita ba ta da miji, kuma ba a zarginta da komai, ba a zarginta da komai.
Mhm. Mhm. Kuma ta hita da cikin idda.
Yawwa, ko kuma ta ce ai ita ta gama iddarta, an san tana namijin amma an san sun rabu, sai ta ce ai ta gama idda.
To.
Kaga ana iya gazgata ta.
To.
Amma a nan shine ba kawai shikenan kowace mace in ta zo ta fito, musamman yanayi na zamani, wataƙila dan a yi wani ƙofar rago ma sai a ce to a ce ma an shayi wa mutane irin wannan, ko suna da mutunci ko suna da ainihin wani dalilai na siyasa dan a ɓata shakhsiyarsu, sai a kaga an musu irin waɗannan abubuwa.
Mm. Eh, ga waya da sauransu. Mhm. Mhm. Mm. Ya Allah.
To kaga saboda yanayin zamani, kaga mutum dole ne ya ihtiyadi wajen haƙƙaƙe abubuwa.
Mhm. Eh. To.
Amma wannan muna magana akan ana zaune babu irin waɗannan matsalolin, ba a tsammanin ma za a zo a yi wannan makirci ɗin.
Eh. Yawwa.
To kaga idan mace ta ce ita yanzu khaliya ce, sai a ce to shikenan an abin nan.
To.
To a wannan ka gani ban sani yawa, idan mutum bai sani ba, idan mutum bai san cewa ita wato bai san cewa ita tana cikin idda ba, ko kuma ita ta jahilci al'amarin ma, bata san hukuncin cewa ashe bata san yawa, to saboda wannan yanayi ɗin, to zai zamanto cewa idan ya aure ta bai san cewa tana idda, tana cikin idda ba, to wannan bata, in dai ba a samu dukhuli ba, to ba ta haramta a gare shi har abada ba.
In mutum bai sani ba, kun ɗauko bayani ga wata malam. Idan mutum shi bai sani ba, kamar yadda kuka ce. Na'am. Yawwa. To. Sai an gama idda. Mhm. To. To.
Amma idan an samu dukhuli amma bai san cewa tana idda ba, sai bayan an yi dukhuli sai ya fahimci cewa ashe tana cikin idda, to wannan ta haramta a gare shi har abada.
To. Mhm. Kai kai, ya Allah. Mhm. Ya Allah.
Hakanan abin da ake cewa la samiha Allahu, wanda ya zina da matar da take da miji, wanda ya zina la samiha Allahu, kaga yana daga cikin manya-manyan zunubai aka ga wato yin zina da zina umuman, wal iyadu billahi ajallakumullah, haramun ce, kabira ce, musiba ce.
Wallahi. Wal billah. Mhm. Mata aure. Mm. Yes. Mhm. Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi.
Mhm. Amin ilahi amin.
To idan mutum ya yi zina da mace wacce take da miji, to wannan ita ma matar ta haramta a gare shi har abada, ta haramta a gare shi har abada.
Mhm. Ya Allah. To, ga wata malam, wani abu zai iya shigowa nan wani cikin wannan tunda kuna bayani dangane da idda.
Na'am,
To wani lokaci za ku ga cewa mutum yana neman auren cikin idda, amma sai a ce a bari ɗaurin auren sai daga baya. Shi wannan menene hukuncin
shi? Akwai abin da ake cewa at-tasrih.
To.
Mutum ya zo ya ce kai tsaye fato ina son, daga yana ganin ta rabu da mijinta ya ce to zan aure ki. To wannan abin ana magana hatta aya ta Alƙur'ani cewa Allah an haramta.
Wala tankihu wala ta'zimu uqdatan
nikah wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala.
Na'am.
To a nan akwai malaman da suke magana idan abin da ake ce masa talwih ne akai.
To.
Wato kaman jirwaye da ake cewa jirwaye ne da kamar wanka.
To.
Bai zo ya ce mata yana son ta zai aure ta ba.
Wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbatin Aw
Yawwa. akanantum fi anfusikum.
Alima Allahu annakum satadhkurunahun.
Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu
qawlan ma'rufa.
Yawwa, to a nan abin da ake magana cewa ba zai zo kamar yadda muka faɗa ba, muna istinbadi ne yanzu daga ayoyin Qur'ani ko ne ba, a muna ƙara ba da haske irin tafsiri ne da ayoyin Qur'ani. Fatoyin maraji da suke kawo wannan yana da istinadi ne da ba wai hakan nan kamar yadda muke magana ba, hakan nan suke zauna suna faɗa hukunci ba. To a nan idan watakila da ya ga an sake ta ne sai kuma ya ringa wani ɗan kyautatawa, sa ɗan aika musu da ɗan wani hidima, wasu abubuwa dai da watakila suna gani sai kasan aka ce jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, cewa ita duk mutumin da kake kyautata masa sai kaga cewa kuma yana son wannan inda ake kyautata masa din. To wannan ta wannan janibi din sai zama dan hikimomi ake ana ta kai Allah sarki, ashe abin nan, ashe duk yana ƙoƙarin isti'zaf ne da istihbab, wato yana janyo zuciyar dan a karkata a ringa ganin mutuncinsa ta yanda idan ya fito ya zo ya ce yana ciki, za a ce to ai daman kai ya kamata a kasance tare da kai, mutumin kirki ne kai. To wannan ana magana wannan ba laifi ba ne.
To ko da tana cikin
Yauwa, ko da ana cikin, tunda bai zo ya ce ai zai aura ba, kuma bai aura din ba, amma dai wani kyautatawa yake yi dan karkato da zuciya, dan an gama idda idan ya bujuro da cewa zai yi auren to za a yi maraba da shi. To wannan ba shi da matsala.
To kamar ya aje dose ne kenan a gida.
Yauwa.
Ya aje malafi ko.
To insha Allah. Na'am.
To gafarta ma za mu yi gaba kenan ko?
To muna iya yin gaba.
Yauwa. To Lokaci kuma ya abu na gafarta mana, ina ganin sai dai mun dawo kenan ko kuma masu abin nan masu kallo sun
Lokaci ya yi kenan. Sai ba za mu iya kammala to insha Allah. To yayi kyau. Babu matsala insha Allah.
Yawwa, to muna sanar da su masu kallon mu dai cewa lokaci ya ƙarrabo ko kuma ya yi dangane da lokaci wanda ake bugo waya kuma a yi tambaya dangane da abubuwan da suka shafi shi wannan maudu'i din, ma'ana wannan maganganu da aka yi akan shi waɗannan hukunce-hukunce, kuma muna fatan dai za a dakace mu kamar yadda aka saba insha Allah.
Sannu ji.